ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bibiyanmu da ganinmu ta cikin wannan shiri namu na auratayya, inda muke ƙoƙarin ganin mun sulhunta, mun sasanta, mun ƙara inganta auratayya tsakanin ma'aurata domin ƙarin zaman lafiya da fahimtar juna da bawa juna uzuri da zama na mutunci da girmama juna da sanin haƙoƙi da mutuntawa da girmamawa da ladabi, domin a samu ‘ya'ya na ƙwarai, a samu zuriya ta ƙwarai. Wanda ya gyara zamantakewa ta aure to ya gyara al'umma. Idan zamantakewa aure ta lalace to komai ya lalace, domin a nan ne ake ƙero 'yan adam, a ciki ake samun malamai, 'yan kasuwa, shugabanni, masu mulki da sauransu. Saboda haka al'umma tana gyaruwa idan auratayyata ta gyaru, al'umma tana ɓaci idan wato auratayyata ta ɓaci. Ga wannan shiri namu yau na 24 za mu tattauna ne ko kuma za mu amsa tambayoyi ne na masu tambaya. Akwai tambaya ta farko, wannan ta ce, "Assalamu alaikum malam, fatan mun tashi lafiya, Allah ya sa hakan, amin. Malam, mijina ne yake da matsala da ni, idan ya kusance ni ko ya zo inda nake gaba ɗaya sai ya tashi sai ya yi ta ƙorafi, nan na ciwo, can na ciwo, ko kuma cikin dare ya tashi yana ta ihu da firgici. Malam, haka har ta kai ga abin in ya tashi ya yi ta faɗa ya ce shi ba zai iya ba, ya sake ni. Haka yanzu an yi saki uku, yanzu ya dawo ya ce an mishi fatawa cewa ba a cikin hankalinsa ba a yayi wannan sakin. Malam, wannan fatawa da aka bashi tana da inganci ko ba ta da asali?" To asali dai dama innama talaqu liman akhadha bisaq, miji shine yake da haƙƙin yin saki, kuma saki yana da sharuɗa wanda zai yi shi ya zamo wato baligi mai hankali, sannan ya zama cewa wato yana cikin hayyacinsa, kuma da zaɓin kansa ya yi sakin nan ko da wakilci ya sa a yi masa sakin nan, ya zama ba wani ne ya masa tilas ba, ba wani ne ya masa barazana ba, ba kuma baya sanaye ba. To duk waɗannan abubuwa an sa sharuɗa da yawa ga wanda zai yi saki. To idan mutum ya ce ya saki matarsa a lokacin da ya sake ta baya cikin hayyacinsa ko baya cikin hankalinsa ko bai san abin da ya faɗa ba, domin hadisi ya zo cewa an ɗauki alƙalami a kan mutum uku: mahaukaci har sai ya warke, mai bacci sai ya farka, yaro sai ya balaga. To idan ya zama ya yi da'awar haka, to dole ne sai hukuma ta shiga tsakani, ya yi rantsuwa da Allah cewa lokacin da ya sakin nan bai san abin da ya faɗa ba. In ya yi rantsuwa sai a mai da ke, tunda ba ki da hujja, ba ki da shaida, ba a rubuce ba ki ba, ba wani ya gaya wa ba, ke da shi ne. To kin ga ba za a ɗauki cewa lalle sakin nan ya yiwu ba, ko ba za a ce bai yiwu ba tunda ke kin san an sake ki. Shi kuma ya musa cewa bai saki ba, ko kuma ya yadda ya yi sakin amma ba a cin hayyacinsa ya ba. To abin da ya kamata shine a hukumar sasantawa kamar Hisba ko kuma gaban alkali ko zauren sulhu su kirawo domin a zo a tabbatar cewa dama yana da irin wannan yanayin, halinsa ne, ya taɓa yin haka sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku da za a kafa hujja da shi, ko shi bai taɓa haukacewa ba sai lokacin da zai sake ki. A lokacin ne kaɗai ba da hankali. Amma aka ba da shaida, jama'a suka ba da shaida, eh lalle mutumin nan yana yin magana wata ran bai san ya faɗa ba, ya saba yin haka, halinsa ne. To kin ga ai dan yayi ba za a ce saki yayi ba. Amma in bai taɓa yi ba sai akan ki kaɗai ya faɗa haka, to za a ta cewa wato zafin ya rabu da ke ne yasa ya zo yake sanya mai da ke kuma da wannan wayan. Tambaya ta biyu, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Malam, shin ya matsayin wanda ya yi wasa da mace ana azumi har azuminsa ya karye, daga bayan azuminsa ya karye ya sadu da matar? Malam, Allah ya ƙara fasaha. To na farko dai bai kamata a ce mutum yana azumi na farilla ko na nafila wanda daga cikin sharaɗinsa akwai nisantanci da sha da kuma iyali. Bai kamata mutum ya afka iyalinsa ba yana azumin Ramadana ko yana azumin nafila ko kuma yana rankon Ramadana. Idan a cikin Ramadana ne da gangan mutum ya afka iyalinsa ya karya azumi, to sai ya rama azumi guda 61. 60 ɗin nan na kafara ne, ƙwaya ɗayan nan kuma na ramuwa ne, ko kuma ya ciyar da miskini 60, ko kuma ya ‘yanta baiwa idan akwai ta. To abin da zai yi kenan.
Idan kuma a ranar da kuma ya karya azumin kuma ya sake saduwa da matarsa, wannan shi ko ba zai zama yana da hukunci ba, don dama azumin ya riga ya karye, ya lalace, ya aikata laifi dai da ya kamata a ce ya riƙe bakinsa ko ya riƙe bai sake aikatawa ba. To an yi aikata tun da azumin dama karyayye ne a wannan ranar, to ba za a ce wannan na biyun da ya yi a ranar shi kuma yana da hukunci da za a ce shi ma ko sabuwar kafara a kai ba. Tambaya ta uku, assalamu alaikum akramakallah, ni ina cikin damuwa sosai. Akwai wata yarinya da nake so zan aura, mun daɗe muna soyayya. To kuma lokaci guda sai na fara fuskantar wasu abubuwa daga gare ta. Ƙarshe ma dai yanzu ban kira ta ba, kira na ban kira ta ba, na kuma kasa cire ta a raina. Kullum tuna ta nake yi, shine nake so a ban shawara yanzu, ina manta da ita, yadda zan manta da ita a rayuwata. Naziru Abdullahi Idris. Na farko dai ya kamata ka san cewa soyayya daban fa aure daban. Za a iya yin aure ba soyayya, za a iya yin soyayya babu aure. Shi yasa muka ce ba mu yadda da auren da babu soyayya ba, ko mu yadda da soyayyar da babu aure ba. Kuma abin da yake haifar muku da matsala matasa, ku fara soyayya da wuri, tun kafin mutum ya gama makaranta, tun kafin ya samu sana'a, tun kafin ya tafasa ya ƙone. Sai ya zo ya ce wai yana soyayya shekara 7, shekara 5. Wa ya gaya maka ana wani doguwar soyayya shekara 7, shekara 5? Kana tafiya tana tafiya. Dole za ka iya canza ra'ayi a shekarun da ita ma ta iya canza ra'ayi. Ka bari kakka shiga neman aure sai ka shirya, ka samu sana'a, watakila ma ka gama gidanka ko ka kama haya, ka haɗa lefanka, ka gama shirinka, yadda da ka fara neman aure wata 1, 2, 3 an gama, wata 1, 2, 3 an gama, in an yi nisa wata 6 an gama komai, tunda dama a shirye ka zo. Amma ka ce wai ka riƙe yarinya ka riƙe ta, za ta ga wanda ya fi ka ai, kai ma za ka ga wacce ta fi ta. Saboda haka mafi yawa irin wannan doguwar soyayya ba ta karewa da aure. Shi yasa muke ba da shawara a daina farawa da wuri. Sai kai addu'a, idan ba alheri a aurenku, Allah ya cire ta a ranka, ita ma ya cire ta a ranka, kowa ya kama gabansa. Baya to malam, muna maka fatan alheri, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam, shekarunmu 3 kenan da aure, amma mijina baya kula da wasu daga cikin haƙoƙina. Yana bani ci da sha da sutura, amma daga wannan to bani da maraba da roommate a wajensa. Ina mashi duk abin da na san zai dawo da hankalin shi wurina, amma unfortunately ko na kaɗi ni kaɗai ke kiɗi na nake rawa. Na yi masa magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, hakan ya sa in ji yana fita a raina. Amma bayan saurara na, baya saurara na. Malam, hadda ta kai gaba ɗaya na ji bana son shi, ko baya burge ni. Duk abin da ya har nakan faɗa masa maganganu marasa daɗi wani lokaci. Da ya fahimci haka, yanzu malam sai yake ƙoƙarin gyarawa, amma wallahi ko kaɗan hakan baya burge ni, ko bana jin shi a raina saboda hakan. Shin malam akwai laifi in na nemi ya sallame ni saboda ina gudun ci gaba da saba mishi, ina saba ubangiji na? Malam a bani shawara. Shawarar da za a baki shine ki yi haƙuri, tunda dama can kina son sa aka yi auren, yana son ki aka yi auren. Matsala ce ta faru, kuma ya yi kuskure tun farko da baya baki wasu haƙoƙi, kuma daga baya ya zo ya gane kuskurensa yana ƙoƙarin ya gyara. To ai kin ga sai ki bashi uzuri, ki bashi lokaci, ki karɓi gyaran. Saboda kullum ba ma son a ce aure ya rabu, ya kamata a dinga ba juna uzuri tukunna a ga abin da Allah ya kawo. Tambaya ta biyar, assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Yaya ƙoƙari, Allah ya azurta ku da ikhlasi, Allah ya sa aljanna makoman baki ɗaya. Malam, shin ya halatta miji ya tilasta matarsa ƙayyade haihuwa, kamar ya ce yaro uku yake so ta haifa? Sannan menene hukuncin na ƙaurace mata tsawon wata 5 a dalilin ƙin amincewarta akan haka? Na farko, shi tsarin iyali ko rage iyali ko takaita iyali yana da alaƙa da amincewa ku gaba ɗaya. In duk duniyar nan zaki haifa babu matsala, in dai har zai iya yin tarbiya, zai iya kula da su, zai iya kula da cinsu da shansu da turarsu da maganinsu, babu matsala in dai har zai iya. In kuma shi da kansa ko biyun kuka amince, tunda dama matsalar guda huɗu ce. Akwai mijin da yana son haihuwa matarsa ba ta so. Akwai matar da take son haihuwa mijinta baya so. Akwai miji da matan da ba sa son haihuwa. Akwai miji da matan da suke son haihuwa. To ina matsala take? Wanda ba sa son haihuwa su biyun, shikenan, baki alaikum, ciki ba ciki alaikum, baki alaikum. Ba sai sun haihu ba tunda ba sa sha'awa. Inda kuma shi yana son haihuwa, ita ma tana son haihuwa. To kaga a nan sai a yi ta haihuwa, Allah ya ba da masu albarka, Allah ya ba da ɗaukan ikon ɗaukan nauyin su. Akwai kuma inda ita ce take son haihuwa, shi baya so. To kaga a nan matsala ce, ita za ta damu sosai, shi kuma zai ga ta ciki zai taimata bala'i, ya ga kamar ya sake ta. Akwai inda kuma shi ne yake son haihuwa, ita ba ta so. To kun ga a wannan guri duka sai an daidaita. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin littafin sa na Adabuz Zifaf akan maganan azlu da yake ya kawo cewa Azalu ba zai yi ba sai da amincewa duka ɓangarorin guda biyu, wanda azalu shine takaita haihuwa ko rashin ɗaukan ciki, in dai ba likita ne ya faɗa ba, ko kuma wani situation kuka shiga wanda kuke ganin ci gaba da haihuwa ɗin zai kawo muku matsala, to kuna iya dakatawa, ba don gudun auratayya ba, ba don gudun 'ya'ya ba, sai don wato lafiya ko kuma wani abu na musamman da ya shafi. Tambaya ta shida ta ce, Allah ya shi ƙara malam lafiya, shin ko ya halatta auren mata biyu ko uku a rana ɗaya? Ƙwarai, mutum zai iya auren huɗu ma a rana ɗaya, ya tura wakilansa duk su karɓo masa, ko kuma ya auri uku a rana ɗaya, tura wakilansa duk su karɓo masa, ko ya auri biyu a rana ɗaya, sai ya tura wakilansa duk su karɓo masa, ko ya auri guda ɗaya. Duk wani ana iya yi, babu matsala. Sai dai kawai wajen tarewa ne za a ce to wace ya kamata a tare. In duk an ɗaura auren a lokaci guda, kin ga kuma wace ta girma wata kenan. Amma wacce aka fara ɗaura auren ta ita ce uwar gida, mai binta ita ce ta biyu, mai binta ita ce ta uku, mai binta ita ce ta huɗu. Sai a duba date da lokacin time ɗin da aka ɗaura auren a ranar. Idan kuma ba a samu wannan ba, to sai a yi ƙuri'a. A ƙuri'a ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Wacce ta ɗau ƙuri'a ta ɗaya ita ce ta ɗaya, wacce ta ɗau ƙuri'a ta biyu ita ce ta biyu, wacce ta ɗau ƙuri'a ta uku ita ce ta uku. In dai mutum yana da halin yi, dama abin da ake so lafiyar jiki da kuma tattalin arziki da kuma mutum zai iya adalci. Kana da lafiyar da zaka iya gamsar da su, sannan kana tattalin arzikin da zaka iya riƙe su, kuma kana da tarbiyyar da zaka iya musu adalci. Ba wanda ya hana kai auri mata huɗu ko uku ko biyu a rana ɗaya. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum, sai mun ji ku a wasu tambayoyin. Wassalamu alaikum.